To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma barkanku da haɗuwa da ni a cikin zauren dandalin wasanni. Shafi ne da zai riƙa kawo muku labaru da wasannin ƙwallon ƙafa ta wannan kaka da muke ci, idan dama kuma ta ba da har da labaran da suka tsallaka a yankunan Asiya da Latin America don mu ji wace irin wainar ake toyawa a can ɓangaren. Za mu riƙa kawo muku rahotanni akan ra'ayoyin al'umma akan wasanni da kuma bayan gama wasan, inda zan fara da kan labarin da muke tafi da su. Za ku cewar an baiwa Ingila gurbi biyar kai tsaye a gasar cin zakar nahiyar Turai ta baɗi. Alƙalan wasa za su riƙa maƙala kyamara a jikinsu a gasar World Cup da ke tafe. Inda za ku ji ɗan takaitaccen tarihin wasan ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Dortmund ya kasance a wasu shekarun da suka gabata. Inda a ƙarshe zan ƙarƙare da kanan labarin musayar 'yan wasa da wasu ƙungiyoyi ke nema. Kada ku manta, ku yi liking da kuma subscribe, sannan a latsa ƙararrawa, da zarar mun saki sabon update akan labarin za su sanar da ku. Ka kuma cikakkun labarin kamar yadda za ku ji. Dan wasan tsakiya na ƙasar Croatia da ke taka leda a ƙungiyar Real Madrid da ke ƙasar Sipaniya, Luka Modric, ya yi kankan da wato tsohon ɗan wasan Karim Benzema a yawan buga gasar zakarun Turai. Kyaftin ɗin ɗan Real Madrid Luka Modric ya buga wasa na 133 a gasar Champions League na Emirates. Kenan ya yi kankan da Karim Benzema a mataki na biyu a Real Madrid a jerin waɗanda suka buga mata gasar zakarun Turai da yawa a tarihi. Real ta yi rashin nasara da ci 3-0 a gidan Arsenal da ci 3 wasan farko zagayen kwata final da suka ɓarje gumi. Tun farko Benzema shine na biyu a yawan yi wa Real Madrid wasa da yawa a gasar cin zakar nahiyar Turai, yana saman Raul Gonzalez mai 132, sannan Iker Casillas ne na farko mai karawa 152. Cikin wasa 133 da Luka Modric ya yi a Real Madrid a gasar zakarun Turai, an yi nasara 83 da shi a cikin fili da canjaras 23 da rashin nasara 26. Luka Modric gwarzo ne na Real Madrid wanda ɗaya ne daga 'yan wasa biyar da suka lashe Champions League, kofin zakar nahiyar Turai guda shida, wanda ya ɗauka a shekarar 2014 da 2016 da kuma 2017 da 2018 da shekarar 2022 da kuma 2024, wanda a yanzu suke hannunsu. 'Yan Real 10 da suka kan gaba a yawan buga gasar zakarun Turai, na ɗaya shine Iker Casillas, na biyu Luka Modric mai 133, sai Benzema 133, sai Raul 132, sannan Sergio Ramos 129, wato sai Toni Kroos 110, Roberto Carlos 109, sai Marcelo 102, sannan Cristiano Ronaldo na ƙarshe kuma shine Guti mai 99. An baiwa Ingila gurbi biyar kai tsaye a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai ta baɗi. Ingila ta samu gurbin Champions League ne biyar kai tsaye a baɗi sakamakon da Arsenal ta doke ƙungiyar Real Madrid da ci 3-0 ran Talata a filin wasa na Emirates. Wato Real ɗin ta sha kashi da ci 3-0 a wasan farko na zagayen kwata final a Champions League. Ranar Laraba 16 ga watan Afrilu Real Madrid za ta karɓi bakoncin wasa na biyu a Santiago Bernabeu. Yanzu haka ƙungiyoyin da ke buga Premier a gasar zakarun Turai a bana na buƙatar cin wasa ɗaya na gaba domin tabbatar mata da gurbin. Kenan ana buƙatar cin wasa ɗaya daga Arsenal ko Aston Villa ko Manchester United ko Tottenham ko kuma Chelsea a wasan gaba na zakarun Turai da suke bugawa. An ware ƙarin gurbi biyu a duk kaka a gasar da ƙungiyoyinta suka haɗa da maki da yawa sakamakon yawan cin wasanni a ma'aunin UEFA Table. Ana sa ran Liverpool za ta lashe kofin Premier League na bana, sai Arsenal ta biyu da Nottingham Forest biye da ita da Chelsea. Sauran sun haɗa da Newcastle da Manchester City da Aston Villa da Brighton da kuma Bournemouth wadda ke ta 10, kuma maki 12 ne tsakaninsu. Wataƙila Ingila ta samu ƙungiya bakwai a Champions League a kakar 2025 zuwa 2026 idan Aston Villa ta lashe kofin zakarun Turai na bana, amma ta kasa samun gurbin teburin Premier. Haka kuma Ingila za ta samu ƙarin ƙungiya da zarar Manchester United Haka kuma Ingila za ta samu ƙarin ƙungiya da zarar Manchester United ko Tottenham ta lashe Europa League na kakar nan. Haka kuma Ingila za ta samu ƙarin ƙungiya da zarar Manchester United ko Tottenham ta lashe Europa League na kakar nan. Italiya ce ta biyu da ake sa ran za ta samu gurbi biyar a shekara mai zuwa a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, sai Sipaniya ta biyu da Jamus ta uku. Dan wasan gefe na ƙungiyar Manchester United wato Amad Diallo ya fara yin gwajin fara wasa.
Inda ya fara murmurewa daga jinyar da yake yi. Amad Diallo dai ɗan wasa ne da ƙungiyar take da shi, wanda a rashin sa ƙungiyar ta nuna rashin jin daɗin ta sosai na rashin samun nasarar cin wasu wasanni da ta buga, amma a yanzu sun fara dawowa daga cikin hayyacinsu, wanda a ranar Alhamis ɗin nan za su buga wasan cin zakaran nahiyar Turai na Europa League da ƙungiyar Lyon da ke ƙasar Faransa. Da ƙungiyar ta Manchester United, wadda a yanzu babu wata ƙungiya da ta doke ta a dukkan matakin da ta hau na cin kofin tun daga cikin rukuni wato ya zuwa yau na wannan gasa. Alƙalan wasa za su riƙa maƙala kyamara a jikinsu a gasar kofin zakarun nahiyoyi wato Club World Cup da za a yi a bana. Za a baiwa masu nuna gasar domin watsa abubuwan da kamara ta ɗauka a sabuwar fasalin wasanni da ƙungiya 32 za ta ɓarje gumi a tsakaninsu. Shugaban rafilin FIFA Pierluigi Collina ya ce dama ce don baiwa masu kallo sabuwar ƙwarewa dangane da abubuwan da aka ɗauka daga kasuwar hangen nesa wanda ba a taɓa yin hakan ba. Gerard Gallant shi ne na farko da ya ɗaura kamara a lokacin Premier League, inda Crystal Palace ta doke Manchester United da ci 4-0 a watan Mayun shekarar 2024. An yi hakan ne a Premier a karon farko domin samun hotuna da bidiyo domin baiwa rafili bita a kan alƙalancin tamaula. Chelsea da kuma Manchester City suna daga cikin masu buga Premier League da za su kara a Club World Cup da za a fara 15 ga watan Yuni zuwa 13 ga watan Yuli. A jiya ne dai ƙungiyar Barcelona ta sake samun nasarar sanya ƙwallaye 4-0 a ragar ƙungiyar Dortmund ta ƙasar Jamus a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a zagayen kwata final. Kafin fara wasan dai karo na biyu kenan da za su fafata a gasar zakarun Turai ta bana wadda aka sauya mata fasali. Wannan shine karo na huɗu da za su kece raini a tsakaninsu a Champions League, inda Barcelona ta ci wasa biyu da canjaras ɗaya. An yi wasan ne a ranar 11 ga watan Disambar, inda wasan ya tashi 2-3, inda Barcelona ta doke Dortmund ci 2-3. Sai kakar 2019 zuwa 2020, a ranar Laraba 27 ga watan Nuwambar shekarar 2019, Barcelona ta doke ƙungiyar Dortmund da ci 3-1. Sai gasa ta ranar Talata 17 ga watan Satumbar 2019, wasan ya tashi tanjaras wato ba ci. Barcelona ta yi wasa 22 a jere ba tare da an doke ta ba a dukkan karawa tun shiga shekarar 2025. Wasan ƙarshe da aka ci Barca shine Atletico ta yi nasara a cikin Disamba. Haka kuma Barcelona tana matakin farko a teburin La Liga da tazarar maki 4 tsakani da Real Madrid wadda ke ta biyu da Atletico Madrid ta ukun teburi. Dortmund wadda ta buga wasan ƙarshe a bara da Real Madrid ba ta kan ganiya a kakar nan, wadda take ta takwas a kan teburin Bundesliga. Kenan lashe Champions League a bana shine zai sa Dortmund ta samu gurbin shiga wasannin baɗi a gasar zakarun Turai. A nan kuma kawo ƙarshen labaran, sai kuma da zan koma a ɓangaren kan labaran musayar 'yan wasa. Inda za ku cewa ƙungiyar Manchester City na wato ta nace kan buƙatar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Newcastle da Brazil Bruno Guimaraes mai shekara 27, yayin da take shirin rabuwa da ɗan wasanta na Belgium Kevin De Bruyne mai shekara 33 da haihuwa. Sai Chelsea a shirye take ta biya fam miliyan 102 kan ɗan wasan Real Madrid da Brazil Rodrygo mai shekara 24. Haka kuma Chelsea da Newcastle na son ɗauko ɗan wasan Benfica da Girka Vangelis Pavlidis mai shekara 26 kan fam miliyan 85, amma suna fuskantar hamayya daga Barcelona da Atletico Madrid. Chelsea na kan gaba wajen buƙatar ɗan wasan tsakiya na Sunderland da Ingila Jobe Bellingham mai shekara 19, duk da Manchester United da Arsenal da Tottenham da Brighton da Crystal Palace na rububinsa. Manchester City na nazarin taya ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Netherlands Tijjani Reijnders mai shekara 26 kan tsakanin fam miliyan 42 zuwa fam miliyan 51, duk da ya sabunta kwangilar shi har zuwa shekarar 2030. Ana sa ran ƙungiyar Everton za ta rasa ɗan wasan bayanta na Ingila Jarrad Branthwaite mai shekara 22, yayin da Manchester United da Tottenham ke hamayya kan ɗan wasan. Ƙungiyar Arsenal da Liverpool na neman wani zaɓi maimakon Alexander Isak, yayin da Newcastle ta dage cewa ba za ta sayar da ɗan wasan na gaba ba. Newcastle da Wolverhampton da kuma Brentford na hamayya kan golan Angers da ƙasar Ivory Coast Yohan Fofana mai shekara 24. Juventus za ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Brazil Douglas Luiz mai shekara 26 a bazarar nan, amma tana son kusan fam miliyan 34.
A nan za mu tsaya, sai kuma wani lokaci na gaba wanda za mu riƙa kawo muku ra'ayoyin al'umma akan wasanni da za a yi da kuma bayan an gama. Kada ku manta dai ku yi liking da kuma subscribe, sannan a latsa ƙararrawa, da zarar mun saki sabon update akan labaran da muke tafe da su za su sanar muku. Na gode, sai wani lokacin.